ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمته وبركاته. Muna gode wa Allah mai girma ɗaukaka, mai komi mai kowa, wanda a cikin ikonsa ne da iyawarsa da ƙaddarawarsa ya sake dawowa da mu wannan rana mai albarka, ranar Juma'a, saboda ci gaba da karatun littafinmu na Alfiqhul Muyassar, wanda muke ci gaba da karatunsa a wannan rana. Ina jin yau muna 15 ko? Ibrahim?
Yau muna 17 ga watan bakwai ga
Muna sha sha watan musulunci gidan.
3 ga watan musulunci.
Muna 3 ga watan musulunci ko? 3 ga watan 5 kenan. Hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1445, wanda ya daidai da 17 ga watan 11, haihuwar Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam 2023, inda muke ci gaba da karatun littafin Alfiqhul Muyassar. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya albarka mai yawa a cikin wannan karatun. Allah ya ba mu ikon karanta wannan karatu daidai, mu kuma fassara daidai, kuma ya kaddarce mu da aiki da shi. Idan ban manta ba, muna cikin kitabun zakat, kuma a cikin kitabun zakat mun kai ƙarshe dangane da zakar abin da ke fita daga cikin ƙasa, wanda shine babe na uku a cikin wannan kitabun zakat. Yau za mu tashi babe na huɗu a cikin wannan littafi mai magana akan wato ainihin zakka. Albabun rabi fi zakatil bahimatil an'am, fi zakati bahimatil an'am. Wanda adda littafi irin nawa zai dubo wannan wurin a shafi na 148, shafi na 148 da ƙasa zai ga albabun rabi'. Mala ya ce babe na huɗu a cikin kitabun zakati, wanda wannan babe zai yi magana ne dangane da zakatu bahimatul an'am, zakkar dabbobin ni'ima, zakkar dabbobin ni'ima. Kaga mala ya ce bahimatul an'am, bai ce bahima ba kawai, sai ce bahimatul an'am, dabbobi na ni'ima wa'inda Allah ya halatta ma al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da su ci su a matsayin abinci, a matsayin abin da ake yankawa a ci. Wa'annan su ne dabbobin ni'ima: raƙumi, nagge, da kuma ainihin watan ɓangaren ƙananan dabbobi, tumaki da awaki. Wannan su ne bahimatul an'am. To zakkar da Allah ya wajauta a cikin wayannan dabbobin. Mala ya ce wa fihi masailun, a cikin wannan babe na huɗu da ke bayani akan zakkar dabbobi akwai matsaloli da za a karanto a cikin wannan babi. Mala ya ce wa bahimatul an'am hiya al-iblu wal baqru wal ghanamu. Yace idan aka ce dabbobin ni'ima, ya aka ce bahimatul an'am, ba ana nihin dukkanin dabbobin da ke rarrahi a bayan ƙasa sun shigo ciki ba, a'a, ana nihin, mala ya ce hiyal ibilu, shine watan raƙumi, Da raƙuma, wal baqaru, da nagge, da kuma ainihin mijinta shine sa, wal ghanam, da ƙananan dabbobi, awaki da tumaki, da kuma wato ainihin a bunsurrai kenan ko. To wayannan su ake kira bahimatul an'am, kuma su ne ake son a yi magana akan zakkarsu. Mala ya ce wal baqaru yashmalu aljamusu aidan. Yace idan aka ce al baqaru ya kumshi aljamus, wato ainihin naggar daji, ita ake kira bauna ko mala Buhari? Bauna ko? Na'am, bauna. Za ga idan kana kallon Animal World, dabbobin daji, za ga an nuno dabba mai kama da nage irin tamu. Wannan ita ce ainihin jamus, bauna kenan. To in ana magana akan nagge, wannan nugget ta daji ta ƙunshi wannan nugget, ita ma tana ciki. Kamar yadda ake cin nagge wannan wanda muke hulɗa da ita, haka ita ma wannan nagge ana amfani da ita, ana yankanta, ana cin ta. Mala ya ce fa huwa nau'un min al-baqar, ita ma wani nau'i ce ta daga cikin watan shanu. Wal ganamu, su ko ƙananan dabobi, yashmalul ma'izu, ya kumshi bunsuru, wadda'anu, da kuma ainihin rago. Kenan tumkiya da rago, haka nan ma akuya da kuma ainihin bunsuru, duka suna cikin waɗannan dabbobi na ni'ima. Wa summiyat bahimatul an'am, ina dalilin da yasa aka ambace su da wannan suna na bahimatul an'am, ma'ana dabbobin ni'ima? Menene dalilin yasa aka ambace su, ba a kira su dabbobi ba kawai, sai an ce musu dabbobin ni'ima, kuma aka ce musu bahima? Yace li'annaha la tatakallamu, saboda ba ta magana, don haka an ce mata bahima, dabba kenan ko.
An ki ambata da wannan suna saboda ba ta magana. Duk abin da ka yi mata, sai dai watakila in ka mata ishara ko ka mata wata alama ta gane cewa ga abin da kake nuhi, amma ita ba ta iya mai san ma da martani, ba ta iya mai san ma da magana. Don haka an ka ambace ta bahima. Minal ibham, daga ibham ne. Me ma'ana ibham? Wa huwa al-ikhfa'u, shine abin da ya boyu,
Abin da ya ɓoye. Kaga kenan tun da maganar su ta ɓoyu, ba a fahimtar ta ko ba a ganin ta ko ba a jin ta, to shine sa aka ambace su bahima, saboda ɗumin su ya ɓoyu ko kuma maganganun su sun ɓoyu, ko ba kwa iya jin ɗumin su. Wa adamul idah, da kuma rashin bayyanar da abu ƙarara a gane shi. To duk wanda adda irin wannan siffa, ɗumin sa ya ɓoyu,
sannan kuma ya zamanto bai iya bayyanar da abu a gane,
to shi na ɗaukar wannan suna na bahima. To sai aka ce bahimatul an'am, dabbobin da ba sa jin magana kuma ba sa fahimtar abubuwa, amma kuma na ni'ima, waɗanda Allah ya san ya halatta mana mu yanka su mu ci su a matsayin ni'ima gare mu. To su ne ake magana akai. Sai malaci al-mas'alatul ula shuruɗu wujubiha, sharaɗin wajabcin wannan zakkar. Kamar yadda muka sha yin bayani cewa dukkanin ababen da muka yi magana akan su, kama tun daga zakar kuɗi, zinari, azurfa, da zakar abin da ya shahi da tijara, kayayyakin kasuwanci, da abin da muka kai bayani na zakar abin nan rikaz, abubuwan da ake ginuwa cikin ƙasa na jahiliya, da kuma abubuwan da ake ginuwa na ƙasa ma ma'adani, duka kowannen su ai mana bayanin sharaɗin da ke sawar a amshi zakka a cikinsa.
To haka ita ma wannan zakkar ta dabbobi akwai sharuɗan da aka wajabta sai sun cika
sannan a ba da zakkar ta wa'annan dabbobi. Ba dukkanin dabbobi ne ba za a yi sama zakka,
ba dukkanin abin da an ka
tara ne ba na dabbobi za a yi sama zakka, sai ya cika wa'annan sharuɗa. Don haka sai ka saurara, idan dabbobin naka sun cika wa'annan sharuɗa, to Allah ya wajabta ma ba da zakka a cikin wa'annan dabbobin.
In ko ba su cika wa'annan sharuɗa ba,
to ka je ka yi ta mu'amala da dabbobinka, Allah bai wajabta ma ba da zakka ba, sai abin da ka so ka yi na kyauta ko sadaka a cikin wannan dabbobin. Allah ta'ala ya taimake mu. Sai mala ya ce yushtaratu li wujubi zakati fi bahimatil an'ami ash-shurut taliya. Mala ya ce an shar'anta
A cikin zakkar dabbobi an shaɗanta a shuruɗin taliya, sharuɗa ga su nau'in za mu karanto yanzu. Su ne sharuɗa. Kar ku manta farkon littafin nan mala yake ci mana ash-shartu la budda an yataqaddama alal mashrut. Dole sai wannan sharaɗin ya cika, sannan wannan abin da aka ce sharaɗi ne cikin sa sannan ya yi. Kenan sai wa'annan sharuɗa sun tabbata sannan a ce to ina dabbobin a yi musu zakka. Idan wa'annan sharuɗa ba su tabbata ba, to babu zakka a cikin wa'annan dabbobin. Sai mala ya ce na farko shine an tablughal an'amu an-nisabu shar'i. An tablughal an'amu an-nisab shar'i, wato su ne dabbobi su kai nisabi wanda shari'a ta tabbatar. Ina ma'anar nisabi? Ma'ana dabbobin su kai adadin abin da ake sama zakka. Zinari mun yi bayani akwai nisabi gare shi, sai ya kai wannan nisabi. Azurfa ma sai ya kai wannan nisabi.
An gane ko? Muka dawo zakkar dukiya, ita ma an yi bayanin adadin nisabinta, abin da ake sama zakka. To ita ma wayannan dabbobin akwai adadin da ake so kowanne daga cikinsu sai ya kai wannan adadin za a yi sami zakka. Sai nisabi ya tabbata. In ɓangaren ainihin raƙumma ne, sai nisabi ya kai adadin abin da ake sama zakka. Idan ɓangaren ainihin watan na nagge ce, sai ta kai adadin abin da ake sama zakka. Idan ɓangaren ƙananan dabbobi ne, sun masu sun kai adadin abin da ake sama zakka. In ba su kai, babu zakka. Shine mala ya ce wa huwa fil ibli. Don haka wannan nisabi a ɓangaren abin da ya shafi watan raƙumma, khamsun, sai sun kai raƙumi guda biyar, lafiyayyen raƙumi. An gane ko? Wanda ake kiyo, wanda ake ma'amala da shi, kusan guda biyar, ya kai adadin guda biyar lafiyayyi, to nan ne nisabin ya fara ainihin tabbatuwa. An gane ko? Wa fil baqari, a cikin kuma bakar, ma'ana a cikin nage, ita kuma abin da an nisabinta 30, sai ta kai nage 30 sannan za a yi samma zakka. Wa fil ganami, a cikin ƙananan dabbobi, tumaki da awaki, su ko sai sun kai 40, guda 40, sannan za a yi samma zakka. Wannan shine nisabin kowanne daga cikin wa'annan abubuwa guda uku. Ɓangaren raƙumma su kai raƙumi guda biyar, ɓangaren ainihin nagge ta kai nagge 30, ɓangaren ƙananan dabbobi, tumaki ko awaki ko raguna, sai sun kai 40 sannan ne farkon nisabin su yake. Daga nan kuma sai a ɗauki lissahi. To idan dabbobin ba su kai wannan adadin ba, sharaɗi na farko ya faɗi daga cikin sharuɗan ba da zakka a cikin wannan ainihin dabbobin. Don haka ga ba za a ba da zakka ba. Ina dalili akan wannan? Li qawli rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, saboda maganar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da ya ce laysa fi ma duna khamsati zawdin sadaqa. Babu zakka ga dukkan raƙumman da ba su kai guda biyar ba, shine zaudi. Malama suka ce zaud ana nuhin daga 3 zuwa 10, amma dai abin da malaman fiqh kuma zaudi shine raƙumi guda biyar. Duk raƙumman da ba su kai guda biyar lahiyayi ba, to babu zakka a cikin su, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wali hadisi Mu'adhin, haka nan ma saboda hadisin Mu'adh dan Jabal, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yake cewa ba asani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam asduqu ahli al-Yaman, fa amarani an akhudha min al-baqari min kulli 30 tabi'an wa min kulli 40 musinna. Yace saboda hadisin Mu'adh dan Jabal, da Mu'adh dan Jabal ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya aika ni a ƙasar Yaman, inda mutanen Yaman, akan in karɓo zakka daga wurinsu ta dukiyoyinsu. Sai manzon Allah ya tsara min cikin abin da constitution ɗin da ya rubuta min, ya ainihin tabbatar min tsarin da zan bi in zo wajen karɓo wannan haƙƙi na Allah, wannan zakkar. Sai ya ce mini an akhudha min al-baqari, in karɓo daga dukkanin nagge, min kulli 30, daga dukkanin nagge 30, tabi'an, zan amso tabi'a. An gane ko? Yace wa min kulli 40, daga dukkanin ƙananan dabbobin da suka kai 40 za a amso musinna. Musinna, za mu ji menene ma'anar tabi'a ko menene ma'anar musinna. Muhalli shahid dai ka gane cewa
Watan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin abin da ya karanta ma Mu'adh dan Jabal, manzansa da ya aika a ƙasar Yaman, kuma ya tsara mai yadda zai karɓi wannan zakar, ya ce dukkanin nagge da ta kai 30 a amso ta biya, dukkanin ƙananan dabbobin da suka kai 40 to a amso musu nan. Kenan wannan ya gwada mana nagge 30 su ne matsayin ainihin watan nisabi na nagge da ake kiyo waɗanda suka kai matsayin a san mazaka.
Kuma wannan ya gwada mana cewa ƙananan dabbobi su kuma ba a amsar zakarsu sai in sun kai ainihin watan dabba 40.
Wali qaulihi sallallahu alaihi wasallam fa idza kanat sa'imatu ar-rajuli naqisatan min 40 shatan falaysa fiha sadaqa. Yace kuma manzon Allah ya ce idan wato ya zamanto dabbobin kiyo ne na wani mutum,
kuma ya zamanto su wa'annan dabbobin naqisatun sun tauye, ma'ana sun rage, ba su kai min 40 ba shatan ba, ba su kai ainihin dabba 40 ba,
to falaysa fiha sadaqa. Manzo Allah ya ce babu zakka a cikin su.
Dukkan dabbobi na kiyo, manzon Allah ya ce na wani mutum wa'anda suka kasa makai dabba 40, to manzon Allah ya ce babu zakka a cikin su.
To da wancan hadisin da muka karanta da wannan hadisi da muka karanta duka suna gwada mana nisabin dabbobi ƙanani ghanam sai sun kai dabba 40 ne za a fara yi sama zakka. Don haka mallam ya ce sharadin farko shine sai dabba ta cika nisabin da ake san mata zakka sannan ya san mata zakka. Allah ta'ala ya taimake mu.
Sharadi na biyu,
an yahula alal an'ami haulun kamilun inda malikiha wa hiya nisabun li hadis la zakata fi malin hatta yahula alaihi alhaul. Yace sharadi na biyu shine an yahula alal an'ami haulun kamilun, shine ya zamanto wannan dukiyar ko wannan dabbobin ya zamanto shekara ta zagayo musu, ba daga lokacin da ka fara samun dabbobi 40 ba, ko kuma lokacin da ka fara samun shanu 30 ba, a lokacin kawai za ka fara isa masu zakka. A'a, dole sai sun cika sharɗin cewa kana nan da su, kana kiyon su har shekara ta zagayo musu. Idan shekara ba ta zagayo musu ba, to babu zakka a cikin su. Da za su iya shiga wata matsala ko kuma ya zamanto wata lalura ta gitto a sayar da su, shekara ba ta kammala ba, to Allah bai wajabta zakka a cikin su ba. Kaga da wannan zamu fahimta cikin kayan ainihin da ake san mazakka akwai wanda sai ya cika shekara, akwai wanda kuma ba a buƙatar cika shekara. Mun yi bayani a baya. Amma shi irin wannan wayannan dabbobin dole sai sun shekara.
Kamar yadda dukiyarka ta kasuwanci ita ma ba ka yi mata zakka sai ta shekara, to haka nan ma
wato ainihin dabbobi da ka aje na kiyo, na kiyo ba na aiki ba, domin akwai bambanci tsakanin watan dabbobi sa'ima na kiyo waɗanda ake kiwon su da kuma dabbobi waɗanda ake aiki da su noma ko abin da ya kama da su. Su waɗanda akwai maganganu a kansu. Amma dai dabba wanda aka aje saboda ai kiyo, wataƙila dan ta ci gaba a sayar ko su aihu ko kuma su yi ƙiba ko su yi abin nan, to in dai sun kai wannan adadin dole za a hisa musu haƙƙin Allah a cikin su. To shine ya zamanto shekara ta ainihin kewayo su. Shine yace mala yace haulun kamilun inda malikiha, a wajen wanda ke mallakar ta, wa hiya nisabun, shine zamanto nisabin ya shekara ya zagayo, shekara ta zagayo mishi. Saboda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da yace la zakata fi malin hatta yahula alaihi alhaulu, babu zakka fi malin a cikin kowace irin dukiya ma. Kaga sai manzon Allah ya kawo wannan malin akan nikira, ma'ana kowace irin dukiya ma. Kenan wayannan nau'i da muka ambata na zakka ta urudun tijara dole sai ta shekara. An gane ko? Amma kamar yadda muka bayani, abin da ya shahi abinci, abin da ya shahi abin da an ka gino a cikin ƙasa, ana gino shi ne za a hisan ma Allah haƙƙinsa. Amma dai ire-iren wayannan dukiya to suna buƙatar sai an shekara. Manzo Allah ce babu zakka a cikin dukiya hatta ya hula alaihi alhaulu, sai shekara ta zagayo mata. Don haka wannan shine sharadi na biyu.
Na uku, An takuna sa'imatan, ta zamo ainihin dabba ce wadda ake kiyo. Wa hiya allati tar'a al-kala al-mubaha, ita ce wadda take kiyo tana cin hakukuwa wanda an ka an halat. An gane ko? Wa huwa alladhi nabata bi fi'lillahi subhanahu wa ta'ala, shine abin da ya fito ta hanyar aikin Allah.
Allah ya saukar da ruwa, wannan hakin ya fito, sai an ka sai dabbobi aka watsa suna cin wannan hakin. In an ka taho kuma a ɗumi ruwa a basu, ma'ana dai dabbobin da ake kiyo dole ya zama haka. Kenan in ba dabbobin kiyo ne ba, akwai magana akan su.
Sai mala ya ce a bi fi'lillahi duna an yazra'ahu ahadun, ba wani mutum wanda ya shuka wannan abin, cikin haƙƙin Allah suke rayuwa.
Fil hauli aw aktharahu, a cikin shekara, aw aktharihi, ko kuma watan da shekara. Ya zamanto za a yi kiyon su tsawon shekara
ko kuma a'a
da shekara. To da zaran aka saye su aka jefa su cikin daji suna cin abinci suna abin nan, to in shekara ta zagaye musu, lalle babu shakka dole sai an hidda wannan zakar, sai a hissuwa kuma a cigaba da ainihin kiwo. Wannan shine sharadi.
Idan ba zakka, idan ba dabbobi ne ba da adda irin wannan siga ta kiyo, ya zamanto an saye ne kawai
saboda ila na ainihin noma ne, da su ake ɗaura magalma a je a yi noma, to su wayannan ba sa cikin irin waɗanda ake san mazakka. Bi qaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda manzon Allah ya ce wa fi sadaqatil ganami fi sa'imatiha idza kanat 40 ila 120 shatun. Yace manzon Allah ya ce a cikin zakkar dabbobi ƙanana, tumaki kenan da awaki, sai ce fi sa'imatiha, a cikin waɗanda ake kiyo, dabbobin da ake kiyo, idza kanat 40, in ta kai 40, daga nan ila 120, har zuwa dabba 120, za a ba da shatun. In gane ko? Wato za a ba da ainihin dabba guda kenan. To muhallin shahidi shine manzo Allah ya ce fi sa'imatiha, kenan sharadin shine sai ya zamanto ta kiyo ce, ba ta ainihin abin nan ba, ba ta wa ainihin wato wani aiki ne ba, ko irin wanda an ka sai ce an ka aje gida don ta daga ɗaukar ruwa ko abin da ya kamata shi, kaga wayannan ba sa cikin wanda ake sama zakka. Wa qawlihi sallallahu alaihi wa sallam, kuma maganar manzon Allah da ya ce wa fi iblin kulli sa'imatin fi 40 bintu labunin, ya ce a cikin ainihin watan ibil, raƙumma, kulli sa'imatin, dukkan raƙumin da ake kiyo, fi 40 bintu labunin, in sun kai 40 za a ba da bintu labunin, watan diyar mai bayar da nono, wadda an aihe ta kuma a aihon mata ainihin ƙauna. Fa idza kanat tar'a aqalla al-hawli wa ya'lifuha aktharahu falaysat sa'imatan. Yace amma idan ya zamanto ana kiyon ta ne, kuma kiyon da ba zai kai shekara ba, zai kasa ma kai shekara ɗaya, to falaysat sa'ima, ba ta zama dabbar da ake kiwo, ma'ana ba ta zama dabbobin kiwo ba. Wala zakata fiha, kuma irin wannan ainihin abin nan babu zakka gare su, sai in dai suna kai shekara. Duka wannan hikimomi ne na shari'ar musulunci da ta tsara wayannan ababe, saboda a gwada maka cewa dai ba ana nuhin kawai a karɓi dukiyarka ba don a raba ka da ita ne kawai, a'a, akwai manufar da ake so a cimma. Allah tabaraka ta'ala ya taimake mu.
Sai mala ya ce sharadi na huɗu shine Allah takuna amilatan, kar ta kasance dabba aiki ce, kar dabbobin su kasance na aiki ne. Kenan da zaka iya mallakar raƙumi huɗu, amma dukan su na aiki ne, na ainihin noma ne. Kun san inda ake noman da gaske, wani na iya mallaka hira wannan abubuwan ma dan kawai ya ajiye noma. Zai iya mallakar raƙumi ma 10, galma 5 za a ɗora ma kowane guda biyu, a ɗora mishi kawai aje a yi noma kawai. To in ta kasance ta aiki ce,
to komai yawan ta bata cikin dabbar da ake sama zakka. Shine malaci Allah ta kuna amilatan, kar ta kasance dabba aiki ce. Wa hiya allati yastakhdimuha sahibuha fi harthil ardi, ita ce dabbar da mai ita ke aiki da ita
Yana kai kawo da ita a cikin noman ƙasa, ma'ana saboda shi noma. To irin wannan dabba ba ta cikin dabbar da ake son zakka.
Au naqalil mata'i, ko kuma a'a, ya aje ne kawai dan ta ɗaukan mai kaya daga nan zuwa nan ga.
Dan bukatun shi ya aje kawai raƙumi ko raƙumma, saboda kawai shi in ya tashi yana son in za a ya ƙara noman abinci a ɗauko mai abincinsa da dabbobinsa a kawo mai gida. Don haka ya sai ya aji, da an ƙara wannan aiki kuma sai aji, sai wata shekara kuma ya abin nan. Ko kuma a'a, kila manomi albasa ne, yana son kawai in ya ƙara noman albasa a riƙa ɗauko mai albasa ta da ainihin raƙummansa. To duka ire-iren waɗannan na aiki ne. Shine malaci au naqalil mata'i, ko kuma a'a, ya aje ne kawai saboda cirato kayayyaki, au hamlil athqali, ko kuma ɗora musu kaya masu nauyi daga nan zuwa nan. Wa tahmilu athqalakum ila baladin lam takunu ba bi shiqqil anfusi, sai da wahala. To wallahi wasu ko da wahala ba ka ɗaukar su, amma sai wayannan dabbobin su ɗaukan muku wayannan ababe su kai muku inda kuke buƙata. Shine mala ya ce au hamlil athqali,
ko kuma ɗaukar kayan nauyi
daga nan zuwa nan. Don haka kawai aka sai wayannan abubuwan da an ka aje saboda wayannan ayyuka. Irin ƙauyuka ma inda adda wuyan ruwa, za ka ga kowane gida akwai irin wayannan dabbobin da ake ajiya don zuwa a ɗauko ruwa daga nesa a kawo gida.
Yace irin wa'annan abin da yasa ba a samu zakka domin tadkhulu fi hadatul insan,
tana shiga ne cikin bukatun dan adam, bukatun mutum. Kamar ka sai mashin ne ka aje dan ka dinga kai kawo kana ainihin bukatun ka. An gane ko?
Suna shiga cikin haja, ma'ana buƙatar ɗan adam al-asliya ta asali, wadda ba yiwuwa sai yayi mu'amala da wayannan ababe. Kathiya bi kamar tuwahi, komai yawan tuwahinka ba ja ka samu zakka,
dan da ma ka sai tuwahin ne dan ka sa ka biya bukatarka. An gane ko? Ai ka san daga ni wani tulun tuwahin wani, inda ana samun zakka tuwahi ya kamata shi suwa. Inda akwai wani bai da abin sa sai gizna, sai yadi bi gizna, in ya so ta yadi huɗu, in ka ji kuɗin ta sai hankalin ka tashi.
Kuma duk su a tuwahi ne ga sunan, shi ke ne bai elisa su. To duk wayannan bukatocin ɗan adam, abubuwa ne da ke shiga cikin bukatocin ɗan adam, ba a yi musu zakka, duk da kuma tarin dukiya ne masu yawa. Wani takalma ne in ka ji kuɗin guda sai hankalin ka ya tashi, kuma shi can ya aje su sama ga 100 cikin gidansa. In ya sa takalmi ma sai ya mance bai sake sa guda wani ba.
To amma saboda suna cikin bukatoci na ɗan adam ba a ciya dole sai a samu zakka.
Shine malai ce ka thiyabi kamar tuwahi. Amma idza uiddat lil kira'i, amma idan aka tanadi wayannan dabbobin saboda bayar da su haya, fa inna zakata takunu fi ma yahsulu min ujratiha.
To zakka za ta tabbata cikin abin da ake samu na kuɗin nan da ake samuwa da wannan abin. An gane ko? Kenan irin wasu masu shirka ko wasu motoci da an ka aje, ai duka mun yi bayani. Ana haya da su, ana neman kuɗi da su. To za a tattara wayannan abubuwa a yi samun zakka. To shine ya ce dabbobin ma ire-iren wannan dabbobin ya aje su saboda kawai bayar da haya, wane ya je ya ɗauko ainihin ya ƙara noma za a bashi raƙumi ya je shi ma ya ɗauko da ainihin abinci ne ya kawo gida. In ya ƙara ɗauka abinci ne shi ma akwai adadin abin da zai basuwa. Wancan shi ma in ya ƙare za a bashi. Ka ba dabbobi kawai a riƙa ɗauko abinci ana kawo kuma a biya ka. To wannan cikin abin da suke samu za a yi san ma Allah haƙinsa. An gane ko? Mala ya ce idza hala alaihi alhaulu, shi ma abin da suka samu idan shekara ta zagayo masa. Ka lisafa cikin aikin da suka yi bana sun samu 4,100,000 nawa ne? A'a, sun wuce miliyan 3. Akwai nisabi na bana wanda an ka turo. Na ganin shekaran jiya an ka turo min shi. Zai kai 4,050,000 da wani abu. Miliyan, ana jin 4,100,000 ma wani abu na kai. Lalle an turo nisabi na bana insha Allah. Shi na cikin abin da ma mantawa na niyin a yi mutane bayani. Amma ya haura miliyan 4.
To sai suka kai wayannan adadin kuɗin.
To lalle babu shakka za a yi san musu haƙƙin Allah saboda shekara ta zaga musu. Ehe, 4,592,000. 4,592,000. Kenan kaɗa babu ga 4,600,000. Ina ganin 6,000 kenan babu ko?
5,000 da wani abu babu. To Allah shi hore ya sani. Sai mala ya ce al-mas'alatu thaniya fi qadri al-wajibi. To tunda mun gano adadin abin da ake sama zakka, to cikin kowane irin al'amari menene za a yi suwa, menene haƙƙin Allah a ciki, menene kwatankwacin abin da an wajibi wanda Allah wajabta a cikin wayannan ababe?
Sai mala ya ce qadrul wajibi fil ibli, gwargwadon abin da za a so a cikin
nisabin da ya kai na ainihin watan raƙumi.
Wa miqdaru zakati alwajiba fil khamsi min al ibli shatun juz'atun min ad-da'ani aw saniyatun min al-ma'zi. Mala ya ce idan raƙumman sun kai guda biyar, kaga sun kai nisabi da za a yi sama zakka, to a cikin dukkanin raƙumi guda biyar za a bada juz'a. Menene juz'a? Wato ita ce dabbar da ta cika shekara ɗaya ta shiga cikin ta biyu. Ɓangaren dabbobi ƙanana kenan. Idan mutum na da raƙumi guda biyar, to zai ba da tumkiya ko akuya wadda ta shekara ɗaya ta shiga cikin ta biyu. Ɓangaren rago ko tumkiya ko kuma akuya. Wa fil ashri, idan raƙumman su haka guda 10, shatani, to za a ba da awaki guda biyu ko tumaki guda biyu ko ainihin watan abin nan guda biyu ko raguna guda biyu, ko wannan su wanda ya shekara ɗaya ya shiga cikin ta biyu. Kaga sun tahi da guda biyar sun kai 10.
Wa fil khamsi wa fil khamsati wa fil khamsa ashara, a cikin raƙumi guda 15 in sun kai 15 kenan, salasu shiyahin zai ba da awaki guda uku, kuma kowanne mai irin wancan matsayin. Kaga har yanzu ba a kai lokacin zai fara ba da raƙumi ba a matsayin zakka. Ka ji hikima irin ta Allah. In ka mallaki raƙumin guda biyar, ba wai raƙumin zaka ba suwa ba, a zaka je ne kasuwa ka nemo akuya wadda ta shekara ɗaya ta shiga cikin ta biyu, ka yi tamma ita ɗaya Allah ke buƙata cikin raƙumin nan guda biyar. Ka dibi raƙumi guda biyar, akwai raƙumi guda wanda ya haura madara 700,000. Kai kila an ce ma ana samun na miliyan guda ba a musu ko? A ɗan dabara kai abokin mai raƙuma. To kun ji ana samun 900 da na abu.
To amma dukan guda biyar ɗin ga ba raƙumin za ka ba su guda guda ba. In Allah ya so sai ya ce guda ya son ka ba su ka koma da huɗu ko?
Sai an ka ce a'a, ta ɗauki kuɗin ka biɗo akuya ko ka biɗo ainihin tumkiya yar shekara ɗaya wata cikin ta biyu ka bayar shi a matsayin zakka. Amma wannan kaɗai saboda shedan kullum alƙawalin talauci yake mana, wanda adda irin wannan raƙumi guda biyar, idan an ɗora mai wannan aiki ganin yake wallahi an wahala shi, sai shi ta mai wasu wasi, shi ta jefa mai halaka cikin zuciya.
Ya za ka bayar da kaza, ya za ka yi kaza. Dama ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha. Shedan kullun yana muku alƙawalin talauci. In kun ka ɗora kun ka bayar, ai ka ci baya, za ka samu talauci. In ana haka da shekara, ai baya za ka yi. Alhali shi Allah ne fa ya hore maka ya baka wannan dukiyar,
cikin da yake neman wannan kawai a matsayin jarraba da ya jarrabi imaninka. To shine mala ya ce in ya kai 15 har yanzu ba a kai inda za ka ba da raƙumi guda ba. 15 a gare ka, amma kuma ba a ce wai raƙumi guda za ka ɗora ka basuwa ba. In Allah sai ya ce raƙumi guda za ka basuwa, ka kuma da 14, kuma dole ka yi. In ba ka yi ba ka sha kashi a wurin Allah. To amma kuma duk da hakan sai an ce a ka samo dabba ƙanane guda huɗu, ai guda uku, wayanda kowanne cikin su ya wuce shekara ɗaya ya shiga cikin ta biyu. Wa fil 20 arba'a shiyahin, idan sun kai 20, raƙumi 20, to kuma har yanzu zaka ba da dai awaki guda huɗu. Wa fi 25 ila 35 bintu mukhabin min al-ibli, to sai yanzu ne zaka fara ba da raƙumi. Idan raƙumin naka ya kai 25 zuwa 35, ha daga 25 zuwa 35 kina in 25 tsaya, to ana tuna ana aka waccan ƙa'idar ta ba da waki. Amma sai aka ce ila 35, Har zuwa 35. To a wannan lokacin za ka ba da bintu mukhadin min al-ibli, diyar mai naƙuda. Ina ma'anar ɗiyan mai naƙuda? Ina ma'anar bintu mukhadin? Wadda aka haihuwa kuma ana ɗauke da cikin ƙaunarta, an aihe ta, an yaye ta, an ɗauke cikin wata ko? To ita za a bayar, amma min al-ibli, na raƙumi. A samu raƙumi mai irin wannan matakin. Kenan irin raƙumin da shekara 5 shiga cikin ta uku, don dama ita ainihin raƙumi na shi na iya samu, tana iya samu wannan abin nan ko? Tana yaye ɗaya ta ne daga irin shekara 1 zuwa 2 hakan ga, sai kuma sake ɗaukar ciki a cikin raƙumi sai ya kai 35, sannan za ka fara ba da raƙumi kuma mai irin wannan matakin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ƙarfin imanin cire haƙƙin Allah a cikin dukiyoyinmu.
Sai mala ya ce wahiya ma tammalaha sanatan sanatun, ita ce dabba da ita ce raƙumin da shekara guda ka gani, wa dakhalat fi saniya, ta shiga cikin ta biyu. Bintu mukhadin kinan, wadda an ka ce ka bayar in kana da raƙumi 35, za ka bayar raƙumin da ya shekara ɗaya ya shiga cikin ta biyu. A wannan matakin ne kaɗai za ka fara ba da ainihin raƙumi.
Amma duk cikin wayancan da kan mallaka, awaki ne ake ka ba su akwai tumaki.
Wa summiyat bidhalika, malai ce an ambata da suna irin wannan bintu makhadin.
Li'anna al-galiba anna ummaha qad hamalat.
Saboda galibin duk irin mai irin wannan matakin, to zaka tarar da uwarta ta haihe ta ta ɗauki ciki. Fahiya makhidun, da hakan ga tana cikin naƙuda,
tana cikin niyyar haihuwa kowane lokaci.
Ai hamilun, tana ɗauke da ciki. Fa in lam yajidha ajza'ahu Ibnu labunin. Idan ya nemi bintu mukhadin bai samu ba wanda zai bayar a matsayin zakkar wayancan ainihin umma 35, ya nema bai samu ba, to sai ya bara dan mai sha da nono.
Ibnu labunin kinan, dan mai sha da nono, zakarin, wanda yake namiji. To ina ma'ana Ibnu labunin? Sai malai ce wa huwa ma tamma lahu sanatani wa dakhala fi thalitha. Shine dan raƙumin da ya shekara 2 ya shiga cikin ta uku. Shi za a je a nemo in ba samu wancan ba, in ba samu wancan macen ba. Kenan mi nan me yake nuna maka?
Kenan mace bintu labunin din, bintu mukhadin, kenan ta hi daraja bisa ga me? Bisa ga namiji ko? Da aka ce ka ba da bintu mukhadin, diyar mai naƙuda, an ka ce in baka samu ba, sai kuma an ka faɗi wani adadi wanda ga shekaru wannan ya daraja ga girma ko? Sai an ka ce ka bara ɗan mai shayar da nono, shine wanda shekara 2 shiga cikin ta uku. Kenan duk da waccan shekara ɗaya ce ta shiga cikin ta biyu, ta hi daraja dan zaman ta mace, ta hi wannan da ya shekara 2 shiga cikin ta uku. Yan gane ko? Yace wannan shine zakarsa. Wasu miya bidhalika, shi ma ambata da wannan suna, li'anna ummuhu, saboda ainihin uwarsa, wada'atil hamla, ta aje ainihin ciki, athani na biyu.
Fil ghalibi,
a mafi yawan lokuta in an ce ibn labunin, ana nuhin wadda an aihe shi kuma har ta aje wani ciki tana shayar da shi nono.
Wa hiya zatu labunin, don haka ita wannan lokacin ma'abuciya nono ce, tana ba da nono. Wa fi 36 ila 45 bintu labunin laha sanatani.
Amma mala ya ce daga wannan kuma adadin 35, idan ya tahi daga ainihin 36 zuwa 45, zaka ba da
bintu labunin, diyar mai shayar da nono, ba dan mai shayar da nono ba,
diyan mai shayar da nono, mace ta daraja
ana nuna mana a cikin wannan ainihin dabbobi.
Can za a ba da bintu makhadin, diyar mai naƙuda, amma in ba a samu ba, aka ce a bayar da Ibnu labunin, ba a ce a bayar da bintu labunin ba, sai aka ce a bayar da Ibnu labunin, ma'ana dan mai shayar da nono namiji kenan. Amma a nan in sun kai 45, sai aka ce a samu mi bintu labunin, mace diyar mai shayarwa.
Wadda kenan an aiheta kuma an haifar da an aihi ƙaunarta ana bata nono. Laha sanatani, don haka tana da shekara 2, ita za a bayar a cikin raƙuma kenan. Wa fi 46 ila 60, a cikin raƙumin da ya kai 46 zuwa 60 daidai zai ba da hikka. Hikka a cikin ainihin watan abin nan raƙuma. Menene hikka? Wa hiya ma tamma laha thalathu sinina, shine raƙumin da shekara 3. Wa dakhalat fi rabi'a, ya shiga cikin shekara ta 4. Raƙumin da ya shekara 3 ya shiga cikin ta 4 shine hikka, ita za a bayar. Wa summiyat bidhalika, an ambata da wannan suna hikka daga cancanta ne, an gane ko? An ambace ta da wannan suna li'annaha istahaqqat an yatruqaha al-fahalu, saboda a wannan lokacin ta kai matsayin da karo zai taka ta, ma'ana za ta samu wanda zai barbaranta kenan, ta kai lokacin da ana iya barbaranta, shi yasa an ka ambace ta hikka mace, an gane ko? Wakila wasu ka ce li'annaha istahaqqatir rukuba, saboda ta cancanci hawa, ma'ana ana ɗora mata surdi, a yi mata komai, a ana mata kaya, a yi mata duk abin da za a yi mata, shine sa an ka ambace ta hikka, domin duk raƙumin da shekara 3 ya shiga cikin ta 4, to ya kai lokacin da ana iya mai kaya, don haka aka ambace ta da hikka. Kowanne daga cikin su in muka ɗauka akwai munasaba ta ce yasa aka ambace shi. In mun ɗauke cewa an samu hikka saboda ya cancanci a wannan lokacin, ta cancanci karo ya taka ta, to kaga wannan suna ne da ya dace da ita. In kuwa an ambace ta hikka saboda ta cancanci a ɗora mata kaya, to kuma daidai ne. A taƙaice dai ta kai shekarun da ya kamata ta riƙa amfani kenan. Shine ma ya ce istahaqqatir rukuba wat tahmil, ta cancanci a wannan lokacin a hauta kuma a ɗora mata kaya. Wa fi 61 ila 75 juz'atun, idan raƙumin ya kai raƙumi 61 zuwa 60 diya 75, raƙumi 61 zuwa 75 za a ba da juz'a. Ina ma'ana juz'a? Wa hiya ma tamma laha arba'u sinina, shine raƙumin da ya shekara 4, wa dakhalat fil khamisa, ta shiga cikin ta biyar. Raƙumar ta shekara 4 ta shiga cikin ta biyar, ita za a bayar ga mutumin da ya mallaki raƙumi 75. An gane ko? Wa summiyat bidhalika, ita ma an ambata da wannan suna juz'a. Juz'a ya ce li annaha jaza'at ma maqadami asnaniha ay asqadat, saboda wannan lokacin ta kai lokacin da wato haƙuran gaba suka fara ainihin abin nan sauka, ta fara kayar da su. Wa fi 76 ila 90 binta labunin, idan aka samu raƙumi 76 zuwa 90 daidai, daga 76 zuwa 90, to wannan kuma lokacin za a ba da binta labunin, ɗiyan masu shayar da nono guda biyu. Binta ansa alfu tasniya, an gane ko? Bintu labunin daban, binta labunin ɗiyan masu shayar da nono guda biyu za a bayar. Idan raƙumi ya kai 90, to a wannan lokacin kuma ya tashi daga ainihin wato raƙumi guda da za a bayar, a'a raƙumi biyu za a bayar, kuma raƙumma guda biyu ɗiyan masu bayar da nono, wayanda su an aihe su sun shekara sun shigo cikin ta biyu har an samu su ainihin watan ƙanne, to su ne za a ɗauka a bayar su ma a matsayin zakka ta wayannan raƙumi 60 da an ka mallaka. Kaga dukiya dai ta riga ta girma. An gane ko?
Bala ce fa idza zarat ala 120, idan daga 90 ana wa fi ihda wa tis'ina, daga 91 kuma ila 120 har zuwa 120,
Hiqqatani, za a ba da hiqqa guda biyu. Ma'anar hiqqa wadda ta shekara 3 ta shiga cikin ta biyu, to guda biyu za a bayar. Na yanzu sun tashi daga wancan matakin, yanzu duk abin da za a bayar kuma zai kai guda biyu ko ma guda biyu.
120, an gane ko? Daga 91 zuwa 120 za a ba da hiqqatani, hiqqa guda biyu, ma'ana dabbar raƙumin da raƙumar ta shekara 3 ta shiga cikin ta huɗu, wadda take ta kai
A yi barbararta, sannan kuma ana iya ɗora mata kaya. Su za a bayar ga wayannan matakin. Fa idza zadat ala 120, mala ya ce idan suka karu daga 120, fa fi kulli 40. To yanzu nan lisahi ya riga ya canza, an gane ko? Daga 120 yanzu sai ka dawo fa fi kulli 40 bintu labunin, sai ka dawo kana lisahin dukkanin 40 za a ba da ɗaya mai shayarwa, dukkanin 40 za a ba da ɗaya mai shayarwa. Kenan in suka tara daga wannan zuwa ka 120, kun ga kenan sai ka dawo kama lisahin 40 so uku nawa kenan? Eh, 40 so uku, 60, 120 kenan ko? Eh, don haka ga daga lokacin da suka ɗaga ma 120, to shi kenan yanzu in sun kai 140 misali, ko sun kai 160, to za ka dawo kana cire dukkanin 40 sai ka ba da bintu labunin, 40 bintu labunin, ɗaya mai sha da nono, 40 bintu labunin. Haka za lissahin zai dawowa. In sun kai 1000 haka za a yi. Wa fi kulli 50, in kuma ka ɗauki 40 40 ba, to an yadda kuma ka ɗauki a cikin dukkanin 50 ka ba da hiƙatun, hiƙa. Hikka ita ce wa shekara 3 wata shiga cikin ta uku ta huɗu. Sai ka dawo kenan in sun kai 150 za ka ba da hikka nawa kenan? Hikka uku. In sun kai 200 ha, sai ka ba da huɗu. Haka za ka lisa ka ɗauki 50, dukkan 50 ka ba da hikka. In ba ka ɗauki wannan ba kuma ka ɗauki dukkan 40 ka ba da bintu labunin. Haka za ka yi a cikin zakar. Haka akar makalla in an gayyace ka daji wurin hidda zakara umma, to kaji tsarin za a bi. Allah ta'ala ya taimake mu. Mala ya ce wa zalika li hadisi Anas ibn Malik fi hadisi sadaqa fi 40 fi 24 min al-ibli fama dunaha min al-garami min kulli khamsin shatun. Fa idha balagat 25 ila 35 fa fiha bintu makhadin unsa. Sai mala ya karanta mana hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda ya tabbatar da wannan tsarin da muka yi bayani akai. Muna roƙon Allah ta'ala ya taimake mu, Allah ya sanya albarka a cikin wannan karatun. Wannan shine zakka ta ainihin raƙumma. Sati mai zuwa za mu shiga zakkar waton shanu, sannan kuma daga nan mu shiga zakkar ainihin abin nan ƙananan dabbobi har zuwa ƙarshe. Allah ta'ala ya taimake mu. Mun dai fahimci abin da malai yake nufi, wato mun fahimci sharuɗan na ba da wannan zakar, sannan kuma mun fahimci abin da annisabi na ba da wannan zakka, sannan kuma a ƙarshe mun fahimci abin da adadin abin da ake basuwa ga duk abin da aka mallaka na ainihin wato wannan dabbobin na ni'ima, musamman raƙumi da muka yi bayani. Muna roƙo Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu, ya sanya alkhairi a cikin wannan karatun. Allah ya ba mu ladan abin da muka karanta daidai, abin da muka karanta akan kuskure muna roƙon Allah ya gafarta mana. Muna tausali da wannan zaman namu, dukkanin abin da muke nema a wurin Allah na alkhairi Allah ya biya mana, Allah ya biya mana bukatun mu na alkhairi. Yan kasuwar mu da a cikin ainihin watan matsala Allah ya warwarar da su, wayanda ba sa ciki Allah ya ƙara yalwanta musu, wayanda ma ba su da Ubangiji Allah Tabaraka wa ta'ala ya hore musu, Allah ya yassare muna wannan halin da muke ciki na tsadar abinci da tsadar rayuwa. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala kai an mai kawo sauƙi, Allah ya kawo mana sauƙi a rayuwar mu gaba ɗaya, Allah ya kawo mana sauƙi a cikin wannan lamarin namu, Allah ka mana ainihin watan zaman lafiya a wannan ƙasashe namu gaba ɗaya. Allah ka taimaki ƴan uwanmu da acca ana azabtar suwa masu rauni wanda ake azabtar suwa a Palestine. Allah ka ba su agaji, Allah ka taimake su, Allah ka ba su ainihin nasara akan maƙiyansu, Allah ka ainihin girgiza ƙasa akan ainihin maƙiyansu, Allah ka kashe maƙiyansu kashi wanda yake mai yawa. Allah ya tabbatar musu da ainihin watan nasara, ya ba su ainihin taimako daga wurinsa. Allah kuma ya ƙara tabbatar da dugadugansu akan wannan jihadi. Wa subhanakallahumma ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.